Ga jerin jihohi guda 10 mafiya rashin tsaro a arewacin Najeriya. Wa'annan jihohin fa suna fama da wa'annan mutanen sosai ba kaɗan ba. Yau ka ji an ɗauki wannan, gobe an kashe wannan. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. A lamba na 10 muna da jihar Bauchi. Rashin tsaro a wannan jihar ba a cewa komai. Kana a lamba na 9 muna da jihar Kebbi. Wasu yankuna na jihar Kebbi ana fama da rashin tsaro, garkuwa da mutane ya yi yawa sosai ba kaɗan ba. A lamba na 8 muna da jihar Adamawa. Matsalolin tsaro a wannan jihar ba a cewa komai shi ma. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Yobe. Har yanzu akwai wasu tsanannun hare-hare da garkuwa da mutane a wannan jihar fiye da duk yadda kake tunani. Sai kuma a lamba na 6 muna da jihar Neja. Wannan jihar na Neja, yankuna da dama na cikin wahalar garkuwa da mutane da rashin tsaro sosai ba kaɗan ba. Ana sace, a kashe, gashi nan dai abin da sai dai a ce Allah ya kyauta. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Sokoto, birnin Shehu. Wannan jihar ita ma fa tana fama da rashin tsaro sosai sosai ba kaɗan ba. Kuma a lamba na 4 muna da jihar Katsina. Irin garkuwa da mutane da hare-hare da ake yi a wannan jihar ya ɓaci fiye da duk yadda kake tunani. Mutane na fama da wannan abubuwan sosai ba kaɗan ba. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Kaduna. Jihar Kaduna ita ma fa bata zaune lafiya, ita ma tana fama da rashin tsaro sosai sosai ba kaɗan ba. Sai a lamba na 2 muna da jihar Zamfara. Zamfara ana fama da rashin tsaro fiye da duk yadda kake tunani, abin da sai da ce Allah ya kyauta. Daga ƙarshe a lamba na 1 muna da jihar Borno. Ita ma fa wannan jihar tana fama da rashin tsaro sosai ba kaɗan.